أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a, 23 ga watan Zulƙa'ada, hijira 1440, wanda ya daidai da 26 ga watan Julai, miladiya shekara ta 2019. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafin nan na shekhin malamin nan Al'imam Al-Hassan Ali ibn Muhammad bin Al-Habib Al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a Musulunci. Yayin da mun ɗauki lokaci muna karatu a babi na shida, babi wanda ke magana a kan alƙalanci. Wala Allah yau ƙila za mu ƙarasa wannan babin bayan sallah da ikon Allah, in Allah ya ja kwananmu da iko mu ci gaba a babi na bakwai. A wannan babi mun ji hukunce-hukunce na alƙalanci. A satin da ya gabata mun yi karatu a shafi na 113 a wannan littafi, inda muka ji cewa shin ya halatta alƙali ya nemi shugabanci da kanshi? In ma ya halatta, wa'yanne sharuɗa ya kamata a duba, shi ma kanshi ya duba kafin ya nemi shugabanci da kanshi na alƙalanci? Muka ji cewa in akwai buƙata ta wanda ya zama babu wanda ya cincinta, ko kuma waɗanda suka cincinta azzalumai ne za su yi zalunci, to shi zai nema domin ya tunkuɗe wannan cuta ɗin ta zalunci, domin ya zo ya hana zaluncin da suke yi. Amma in ba haka ba, ya zama kawai dai shi yana son ya cincinta domin ya ɗauki abin da zai harka cin abinci, in bai zalunci ba, wannan ya halatta, amma bai da lada, bai da zunubi. Amma in ya zama bai cincinta ba, ko kuma saboda ƙiyayya da wanda yake akan shugaba, akan alƙalancin ne ya nema, muka ji wannan haramun ne. Ma'ana kenan neman shugabanci, sawa'an alƙalanci ko abin da ya kama da wannan, ya danganta da niyyarka. In niyyarka tana da kyau, ya halatta. In niyyarka ba ta da kyau, bai halatta ba. Wannan shine ga dukkan neman shugabanci na duniya. Kamar da muka ga annabin Allah, Annabi Yusuf, ya nemi shugabanci cewa a saka shi akan treasury na ƙasa, lalle shi ya cancanta kuma amintacce ne. To jama'a, yau za mu tashi a shafi na 114, a paragraph na ƙarshe, last paragraph na shafi 114. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce, واختلف لأجل ذلك في جواز الولاية من قبل الظالم، فذهب قوم إلى جوازها إذا عمل بالحق فيما يتولاه، لأن يوسف عليه السلام تولى من قبل فرعون ليكون بعدله دافئا لجوره.
Mala ya ce yanzu akan wannan na cewa ya halatta ko bai halatta ba, ya ce malamai sun yi saɓani akan ingancin mutum ya zama alƙali ko shugaba a ƙarƙashin gwamnati wadda take ta azzalumi. Yau kai ne za ka iya yin adalci, amma wanda yake mai gidanka, wanda yake shugaban ƙasa ko amir, shi azzalumi ne, ba mutumin kirki ba ne. To kai a matsayinka na mutumin kirki, ya halatta ka zo domin ka gyara? Malam ya ce ya halatta, saboda a annabin Allah har idan muka koma Annabi Yusuf, ya nemi shugabanci ga wannan fir'aunan wannan lokaci. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mu yi magana akan cewa wasu malamai sun tafi akan sarautar fir'auna ne Azizu Misra yake a kai, wasu kuma malamai suka ce a bashi yadda Alkur'ani ya bashi, Azizu Misra, sarkin Misra. To la mashahati fil istilah, names is not matter, ko ba haka ba? Yanzu aka ce Annabi Yusuf ya nemi shugabanci ƙarƙashin mutumin da ya zama ba ma musulmi ba ne. Don haka kai dai in ka san kana iya yin adalci ga shugabancin da aka baka, to ya halatta kai aiki ko ƙarƙashin azzalumi. Kuma wannan jama'a ba kawai abin da ya shafi alƙali ba, duk wani shugabanci, a ofis ɗinka ne, a wajen business ɗinka ne, ya halatta oga ɗinka ya zama ba musulmi ba. Kai dai aikin da aka baka ka tsare shi, kuma ya kasance babu haramun a ciki. To mun ji wannan ra'ayin na majority na malamai. Wa dhahabat ta'ifatun ukhra ila hadriha wal man'i min at-ta'arrud laha lima fiha min tawalli الظالمين والمؤونة لهم وتزكيتهم بالتقليد أو أمرهم. Malai ce amma wasu daga cikin malamai sun ce bai halatta ba. Dalilin su kuma a nan suka ce wannan yana cikin a babin jibintan mutanen da suke azzalumai. Shi kuma cikin ƙa'ida, cikin aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai abin da ake ce ma alwala'u wal bara, wato jibinta mutanen kirki da kuma baranta da mutanen da suke na banza, waɗanda suke da aƙida wadda ba ta da kyau. To don haka idan ka yi aiki ƙarƙashin wani wanda yake azzalumin shugaba, yana iya zama ta babin jibintar wani wanda ya zama azzalumi. By the way, kuma yana iya zama kamar ka tsarkake su, ka recommending ɗinsu ne su ci gaba da zalunci. Nan suka karɓa, sai suka ce to in suka ce haka, sai aka kawo musu magana annabin Allah Yusufa. To ai shi annabin Allah Yusufa ya zama minista a ƙarƙashin wanda ma ba musulmi ba, ya za ku karɓa wannan? Wa ajabu an wilayati Yusuf alaihi salam min qibali Fir'auna bi jawabaini. Sai suka karɓa dalilin da yasa Annabi Yusufa ya karɓi mulki ƙarƙashin daula ta wanda ma ba musulmi ba, annabin Allah. Suka ce ahadihima, dalili na farko, anna Fir'auna Yusufa kana salihan wa inna mattari Fir'auna Musa. Kun gani? Suka ce fir'aunan Annabi Yusuf wanda ya samu a lokacin shi, shi kan mutum ne na gari, mutum ne salihi. Mun ji kuma abin da malamai ke faɗa, kamar da Ibn Taymiyya yake cewa Allah yana iya dawwamar da daula ko da ta kafuri ce in ana yin adalci, amma Allah zai ruguza daula ko da ta musulmi ce in ya kasance azzalumi. To don haka wannan sarkin wanda Annabi Musa, Annabi Yusuf ya zama minista a ƙarƙashin a gwamnatin shi, to shi mutum ne na kirki, mutumin ƙwarai ne. Wanda dai yake mutumin abin nan, wanda ya zama ɗan wuce gona da iri, wanda ba mutumin kirki ba, ɗagut, shine Fir'auna Annabi Musa. Inna Fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha adilla.
Can Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wata aya, zabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum wa fi dhalika bala'un min rabbihim azim. To wannan kenan, kun ji ansa ta farko ko? Wasani, dalili na biyu na cewa Annabi Yusuf ya karɓi mulki ƙarƙashin daula ta wanda ba musulmi ba, annahu nazara fi amlakihi duna amali, cewa Annabi Yusuf abinda aka bashi wani aiki ne a samin daban, ba wai an bashi gaba ɗaya riƙon wata jiha ba, minista ne. Akwai bambanci tsakanin gwamna da minista. Mun gane ko jama'a ko? Ko kuma a sa ka wani ɗan assignment ka zo ka yi ka tafi. Wanda a Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighuhu ma'amana. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi jingarka ka yi mashi wani aiki, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka yi mashi. Don haka ya halatta kasuwanci tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da sira ta tabbata cewa ko da ya rasu akwai abin nan a dir ɗin shi wajen, me ake ce ma dir? Eh? Sulke ko? Wajen wani mutum ba Yahudi. Kun ga kuma shi ba da jingina wani nau'i ne na ɗaya daga cikin nau'uka na kasuwanci. Kai ka musulunci bai hana kai kasuwanci da wanda ba musulmi ba. Ka dai keeping ɗin identity ɗinka, kuma idan kana mu'amala da wanda ba musulmi ba, ka kasance good ambassador, saboda wakiltar musulunci ne kake a wurin. Duk abin da kai zai iya ɗauka duk musulmi haka suke, ya ce ai musulman nan kaji abin nan, amma ka ba da good example na zaman ka musulmi da mu'amalar ka da wanda ba musulmi ba. To suka ce don haka wani assignment ne ya sa shi, ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. To don haka ba wai yana mashi aiki ne na dindindin ba. To amma dai idan muka duba jama'a, ra'ayi na farko shine wanda ya fi inganta. Dan idan mutanen kirki suka zo suka ce ba za su yi ba sai an samu daula wadda take musulma 100%, abin ba zai yi ba. Dan shi ne a marigayi Sheikh Abubakar Gumi a ko da yaushe ke cewa a shiga a gyara. Duk daulolin da aka yi, gwamnatocin da aka yi zamanin shi, ba dauloli ba ne wanda haƙiƙani ana yin shari'a ta musulunci. Amma aka ga mutane ku shiga domin ku yi gyara. Da yanzu da ba a shiga ba, da yanzu an yi muna nisan da shekaru ɗaruruwa masu zuwa ba za mu cimma waɗanda suke maƙwabtanmu ba. Amma a haka, saboda wannan fahimta da hikima da sanin maƙasid shari'a na wannan malamin Sheikh Abubakar Gumi, sai ya zama yanzu muna kan kankam da su, wanda wannan fahimta ɗin da yawan mu mun batta. A taƙaice dai ya halatta a shiga a gyara. Wannan shiga a gyara, sawa'an gwamnati ce ta musulmai ko wadda ba ta musulmi ba, wannan ya halatta. A duk ƙasashe da mai yawan ƙasashe za ka ga cewa ko dai ya zama daula ɗin, gwamnati ɗin gaba ɗaya 100% ba ta musulunci ba ce, sannan kuma akwai musulmi ƙarƙashin wannan daula ɗin. Yanzu irin abin da ke faruwa Kenya, yanzu irin Ethiopia, irin Uganda, irin wannan ƙasashen da yawa waɗanda akwai musulmi, wasu musulmi su ne minority, sai a ce musulmi ba zai shiga ba sai an samu daular musulunci. A yaushe ne? Kun gani? Amma in akwai musulmi sai su yi representing ɗin musulmi a wannan inda suke. Sannan wani lokaci za a samu daula ta musulmi, amma shi shugaban da yake sama azzalumin shugaba ne, bai adalci, ko kwatantawa bai yi. Yanzu idan aka ce musulmi sai ya samu 100% daula ta musulmi sannan adalin shugaba, to yaushe ne zai zama minista a ƙarƙashin daula ɗin? Yanzu ku gaya min duk duniya, in maka na mahaukaci, duk duniya a gaya min ƙasa guda wadda 100% ta musulunci ce, Sannan kuma ana yin shari'a ta musulunci, sannan kuma shugaba ɗin adili ne. Duk duniya ne ce. Yau akwai ta mu faɗi. To don wannan rashin wannan sai mu ce ba za musulmi ba za su shiga ba? A'a, musulmi ya shiga, amma ka zama good ambassador, kamar da malamai suke cewa kulluna ala sagara, kowane ya kasance ambassador na musulunci, ka zama good example na musulunci da musulmi. Wannan shine. To mun ji game da magana ta yana yiwa musulmi ya shiga daula ta wadda ba ta musulmi ba ko ta azzalumi. Mala ce fa amma bazalul mali ala talabil qada'i fa min al mahdhurat annaha rishwa muharramatun yasiru al bazil laha wal qabil laha majruhaini. Rawa thabitun an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana ar-rashi wal murtashi wal ra'ish. والراشي باذل الرشوة والمرتشي قابلها والرايش المتوسط بينهما. To yanzu sai abu na biyu ƙarƙashin wannan karatun na yau, yake cewa amma mutum ya ba da kuɗi domin a ba shi shugabanci na alƙalanci ko shugabanci generally, Mala ya ce wannan shari'a ta yi hani, baya halatta ka ba da cin hanci. Mala ya ce li'annaha rishwa, domin cin hanci ne, rishwa ce kuma haramun ce. Wanda ya ba da ɗin domin a bashi shugabanci ya ba da haramun, sannan wanda ya karɓa shi ma ya ci haramun. Sai ya kawo wani hadisi wanda Sabit ya rawaito daga Sayyidina Anas dan Anas ibn Malik, khadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari, sai dai ba da lafazin ƙarshe ba, kalmar ƙarshe ba da ita ba, ta cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana rashi wal murtashi, kawai babu arrayish. A wannan ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci arrashi, wanda ke ba da rashawa, wal murtashi, da mai karɓar rashawa, wal ra'ishi, da ɗan aike wanda ake aike. In kuka duba mai yawa ba da rashawa ba direct ake karɓar ta ba. In gefen alƙalai ne, ba wanda yake da shari'a ba zai zo da kan shi ya zo ya kawo ma alƙali, ƙila ko ta gefen lauyanka ko ta gefen abokin alƙali ko ta mi, haka ake ba da ta. In ta gefen wani babba ne mai riƙe da mulki, mai riƙe da wani ofis, shi kuma ƙila agent ɗin shi zai aiko ya zauna da kai. In ya zauna da kai a tantance shi kuma ya koma ya kai mai saƙo, don haka a baka kwangila ɗin. Haka ake yi. To daɗa dai da wanda ɗan aike agent ɗin, don haka wanda suke ofis, in kana aiki da mutum ka san abin da kake, da wanda a rashi wanda ke ba da rashawa, da wanda yake karɓar ta, wanda ɗan aike tsakaninsu, duk Allah ya la'ance su. Just last week wani ke tambaya ta game da a mutum ne ya zama irin yanzu da abubuwa suka ɓaci, in baka ba da ba ba a baka yanzu irin abubuwa. Kuma a ko da yaushe mu kula da hankali magana da zan faɗa fa. Kun gane irin halin da muka samu kanmu a wannan ƙasa, in baka ba da ba ba a baka. Kun gane ko? Eh dai in ka abin nan ka bashi 10% zai baka. Malamai a wannan situation ban iya kawo fatawat, amma Shekhana Usaimin ya yi fata akan wannan cewa ka ba da hakkinka ne na matsayinka ɗan ƙasa mai hakki wanda ya kamata a ba kwangila in ka cika sharuɗa. To in ya ce ba zai baka ba, ka ba shi, shi ya ci rashawa, kai niyyarka ingantatta ce. Irin situation ɗinmu na Najeriya, ko ka cincince abin nan, in dai baka ba da 10% ba ko wani certain percentage, ba a baka. Wannan kenan. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, Allah ya samu dace. To mun ji dai wannan babi wanda ke magana wannan karatun na yau na cewa ya halatta mutum ya nemi alƙalanci ko bai kamata ba.
Sannan kuma a cewa in ya halatta, me ya kamata a mutum ya halatta ya aiki ƙarƙashin azzalumi ko kafiri? Muka je a magana ta gaskiya shine ya halatta. Muka ji cewa magana karɓar shugabanci da rashawa, shi ka wannan bai halatta ba, ka ba da kuɗi domin a baka. Wannan shi ke kawo duk mahi yawa abubuwa rashin dacewa da rashin cincinta da ake samu mahi yawan wajajen ayyuka. Kafin in shigo nan, wani ke gaya man gome yake ce min ai sun yi interview har maki ya fito, an ce ga abin da suka ci, sai ga wasu daga from nowhere, ko zauna interview su yi ba, su aka ɗauka aiki. Kuma wannan da ake ɗauka aiki, wasu su ba su masu 'yan alfarma ne. To ta ina za mu kai? Don haka gaskiya muna cikin wani yanayi, musamman a wannan ƙasa, na abubuwa daban-daban wanda muna fatar Allah kawo mana canji na alkhairi. To sai mu je fasali na gaba. Faslun, fasali. Malacin walaysa liman taqallada alqada'a an yaqbala hadiyatan min khasmin wala min ahadin min ahli amalihi wa in lam yakul lahu khasmun li'annahu qad yasta'dihi fi ma yalihi. To wannan fasali yana magana akan kyautar da ake ba alƙalai da shugabanni. Mala ya ce bai halatta ba, ba ya halatta ga wanda aka ba alƙalanci ya karɓi wata kyauta. Na ɗai, wai za wannan kyauta ta ɗaya daga cikin litigant ne wanda ake ƙara ko wanda ke ƙara, baya halatta idan ya kawo mashi ƙara abin nan kyauta ya karɓa. Hausawa ke cewa ko cila da kuturu ya mashi aski. Haka kai ba ma wanda litigant ba, haka nan waɗanda suke aiki da shi. Alƙali kana abin nan, sai cikin ma'aikatanka ko cikin lauyoyi wani kawai ya kawo maka kyauta, irin kyautar nan da ake ta sallah, bai halatta ba. Malace dalili kuwa shine wannan kyautar za ta tsallake, akwai manufa gare ta, kwaccila da kuturu ya mashi aski. Don haka zai iya kawo maka kyauta, yana ne yana wacin ɗinka, yana ne yana abin nan naka, akwai abin da yake son ya kai gare shi. To don haka alƙalai bai halatta su karɓi irin wannan kyauta ba, da malamai da duk wani wanda yake riƙe da hakki na jama'a. Ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce an ruwaito, sai ya zo da lafazi na nami tajrih na tamrid na garwaya, ya ce an ruwaito annahu qala, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kawo wannan ingancin wannan hadisi ba, ya ce hadayal umara igululu, kyaututtuka waɗanda sarakuna ke ba alƙalai da wanda suka yi kama da su gululu ne. Shi kuma Allah ya haramta gululi. Wato kusan an daɗe masu mulki suna corrupting ɗin ma'aikata. ‘Yan alƙalai ne sai a kawo maka kyauta, amma akwai abin da take nufi. Wannan shi ke tuna min wani malami a wata jiha cikin jihohinmu na arewa. Babban malami ne, ina a yanzu kila ya yi shekara wajajen 40 ko 50 da rasuwa. Kakanninmu ke ba mu labarin wannan. Irin malaman nan ne masu abin al'ajabi na kwatanta adalci. A wannan lokaci shi ke reni shi, babu wani malami wanda ya kai ilimin shi da kuma tsoron Allah, abin da ya bayyana ga mutane. Sai ya zama sarkin wannan garin duk ya zo, shi ke zuwa da kanshi, duk ya zo wajen shi zai zo mashi da kuɗi sababbi. Bayan sun gama hira, ya yi mai tambayoyin da ya kai mashi, ya tashi sai ya ba shi kuɗi, ya rufe kuɗi ya ba shi kamar cikin envelope haka. Shi kuma akwai kunya tsakaninsu da wannan sarkin, bai son ya ci wannan dan shi yana ganin bata halatta ba. Wala Allah ya ga wannan magana ta cewa hadayal umara igululun, kyaututtukan da abin nan sarakuna ke badawa rishiwa ne, sai zan bai karɓa ba. Duk aka bashi sai ya hankaɗa abin nan tabar mashi sai ya saka. Sai wani lokaci ya kwashe kuɗin na kuɗi ne masu yawa na irin wannan lokacin, sai ya gaya ma matar shi Cewa wannan kuɗin zan baki saƙo, duk lokacin da Allah ya karɓi rayuwata, in sarki ya zo gaisuwa, ki ce mashi akwai saƙo, ki ɗauko wannan kuɗin ki bashi, ki ce kuɗin shi ne da ya ta bani kyauta. Haka ko aka yi, sai Allah ya taimake shi, ya zan shi wannan sarki ya riga wannan sarkin rasuwa. Da ya rasu, sarki ya shigo yin gaisuwa, sai mata ta ce, bayan an gama sai ta ce a jira ta zo, akwai saƙo, akwai saƙon da shi malam ya bari ga wannan basarake. Ya ba da saƙo a bani? Ya ce eh. Ce to ga shi. Ta shiga ɗaki ta ɗauko, ta ce wannan saƙo ne ya ce in baka, kuɗin da ka yi ta bashi sadaka ne, kyauta shine ce a maida maka. Allahu akbar. Kun ji mutane salihai, kun ji managarta tun baya bayan Allah. Wai duk a yanzu duk aljanna ɗaya muke so mu shiga da su. Yanzu ba wai ma masu kuɗi shugabanni suka, a'a, mutum ke zuwa da kanshi yana ta rege-rege da ƙarya da mi da mi sauransu domin ya samu wannan kyaututtukan na abin nan na sarakuna, da biyar kujera hajji, da wa juna abin nan cune da ƙarya da munafunci, saboda ɗaya a samu kujera hajji. La ilaha illallah. Allah ya shirya mu, Allah ya kuma tsare imanin mu. To kun ji wannan malamin, to shine malam ya ce nan in har kamar irin wannan malamin da kuma wannan basaraken jama'a, babban basarake ne, duk wanda suke jiha ɗin nan, waɗanda manya, duk wanda ya wuce shekara 50 ya san wannan, ya san wannan kissa ɗin, ya san kuma wannan malamin. Kuma a Najeriya wannan sarauta ɗin suna ɗaya daga cikin sarautu biyar masu girma inda aka yi wannan kissar. To fa in qabilaha, in ya karɓi wannan kyautat da aka bashi shi alƙali ko mai mulki, wa ajjalal mukafa'ati alaiha malakaha. In yau aka kawo maka kyauta ka karɓa saboda wani dalili, kada ka kunyata wanda ya baka, amma kai kuma kai gaugawat mai da tukuici ko mukafa akan ka rama kyauta ɗin. Don kun san ita kyauta ana rama kyauta ko sadaka ce ba za a rama ba. Yanzu idan mutum ya maka kyauta, duk ya zo gidan kila idan suka kawo muku ziyara suna kawo muku lemu da mi da sauransu, lemu shine suke da shi can, ku kuma in kun tashi kai musu ziyara su kuma ku kai musu abin da suke, sai ya zama akwai mutual abin nan kyauta tsakaninku. Shine malam ke cewa ashe idan aka yi maka kyauta kai alkali ko wani mai mulki, ana son sai ka yi sauri, kila wanda aka aiko ya kawo maka, ana kawo sai kai kuma ka bashi tukuici. Kila an kawo maka shadda irin wannan dakarkun shaddodi na dubu ɗari ɗari, akwai su ko? Ku faɗi jama'a, akwai su. To kai kuma sai ka ba da tukuicin 150,000, ka ga ka rama. Don haka babu wani abu wanda yake gani yana da wani iko a kanka. Wannan shaddar 150 ce, to ka maida. Ko wannan ragon 100,000 ne, kai kuma ka ba da 150,000 tukuici. An tashi malar ce to nan in fa in qabilaha, in ya karɓi wannan kyautar, wa ajjala al mukafa'ati alaiha malakaha, ya gaggautar da biya ramawa, to shikenan ya ci kyautar shi halas malas tashi ce. Dan ma ta haka tsada, da kasuwa zai je ya siyo wannan shadda din bata kai haka ba. To wa in lam yu'ajjil al mukafa'a, in bai gaggauta ramawa ba, mukafa'ati alaiha, kanat baitul mali ahaqqu biha in ta'azzara radduha ala al muhdi li'annahu aula biha minhu. In ya zama bai iya maida ma shi wanda ya bashi saboda wani dalili, kuma bai maida, bai rama ba, kila ba zai iya ramawa ba. Yanzu sarki ne babba ya aiko ma wani abin nan, kyautar da zaka yi mashi baka iya ramawa. Ya aiko ma da sabuwar mota, kila Mercedes Maybach aka ce mata ko wannan abin nan. Kai malami ina kai kila Mercedes ta miliyan wajen 150, ina kake da su? To in baka abin da malam ce, in ka jinkirta baka iya maida ta, Kamar da irin da kunya da kuma respect na shi wannan sarkin, ya gaggauta ta. Mala ya ce sai ya kai ta baitul mali. Baitul mali ya hi cincinta da ita he da shi, dan mafi yawa kyautar da sarki ya bashi ba cikin aljihun shi ba ne, cikin aljihun baitul mali. Kun ga shi wannan malamin sai ya ɗauki wannan, bai yi mukafa'a bayan maida don shi bai da komai, sannan kuma bai rama masarki da abin da ya yi mashi ba na dubun arziki, amma ya maida mashi ga kyautarka. Wannan ya yi. Jama'a, da ana yin haka abubuwa da sun gyaru. Walaysa lil qadi ta'khir al khusumi idza tanaza'u ilayhi illa min udhrin. Mala ya ce baya halatta ga alƙali ya jinkirtar da shari'a sai da wani uzuri. Kun ga dukkan ne na ka abin nan abubuwa ne, issues ne, don saboda zai gama babin kuma akwai abubuwan da ya kamata ya magana bai yi magana ba, kuma ƙanani ƙanani ne. Yanzu sai kawo wani issue na cewa baya halatta ga alƙali ya yi delaying in justice. Ina jin akwai wani maxim da ake cewa ko justice delay, justice denied. To don haka ko ga shari'ar musulunci haka yake, sai da uzuri. Uzuri can baya idan kuka koma shine na ɗaya daga cikin litigant masu shari'a ɗin suna son su kawo wani shaidu ko wani abu daban, to wannan sai a yi delay domin a yi shari'a bisa ga hankali. Amma irin yadda ake yin wannan shari'a tamu ta wannan lokaci yanzu jama'a, tun lokacin da a wannan demokuraɗiyya ta dawo a 99 da gwamnoni suka ƙare shekara 8, akwai shari'un da aka yi tun wannan lokaci har yanzu ana yi. Kai, akwai shari'ar da ta shekara 20, duk ma masu shari'a sun mutu, yanzu magada ne ke bin shari'a. Akwai adalci akan wannan? Babu. Wace irin shari'a ce za ta kai har shekara 20 ana yi? In ma wani ne za a kirawo ya tuna, memory din ya tafi, kila ma wani ya zama me ya fara mantuwa. Don haka baya halatta a yi delay din shari'a. Wala yajuzu lahu an yuhjaba illa fi awqatil istiraha. Hakanan baya halatta a hana ma mutane ganin alƙali a kawo shari'a sai in lokacin da ya zama na hutawa shi. Don haka ashe access to the court, a ba mutum access na ya je ya kai ƙara, hakki ne na kowa, ba hana mutum ya kai ƙara. Walaysa lahu an yahkuma li ahadin min walidayhi wala min auladihi li ajali tuhuma wa yahkumu alaihim li irtifa'iha, wa kadhalika la yashhadu lahum wa yashhadu alaihim wa yashhadu li aduwwihi wa la yashhadu alaihim wa yahkumu li aduwwihi wa la yahkumu alayhi, لأن أصحاب الحكم ظاهرة وأسباب الشهادة خافية، فانتفت التهمة عنه في الحكم وتوجهت إليه في الشهادة. Nan malam sai ya kawo wani issue kuma daban na cewa baya halatta mutum ya yi shari'a ga ɗaya daga cikin iyayen shi. Kai ne alƙali, aka kawo babanka ko mahaifiyarka a kotu, baya halatta kai musu shari'a, sai ka ce nan baka da, kana da interest ga wannan shari'a, don haka a kai wani wuri. In ba ku manta ba, karatunmu na baya, cikin dalilin da yasa ake ɗoke, kai kana da jurisdiction, a ɗoke shi daga nan a kai wani wuri, wannan yana cikin dalilai. To don haka idan ɗaya daga cikin iyayenka ya ce wala min auladi, haka nan ‘ya'yanka baya halatta kai musu shari'a, saboda li'ajalin tuhumati, saboda akwai tuhuma, za a tuhumce ka, ba da wahala ka iya yin adalci jama'a. Amma kuma ka dibi abin na shari'a, amma in shari'a against them ne za ka yi. In shari'a ta zo game da ba ta favoring ɗinsu, na an yadda ka yi. Saboda mi? Saboda ba a tunanin iyayenka ko 'ya'yanka ka ƙi musu rashin musu adalci. Haka nan ba za ka yi shaidu ba in their favor, amma kana iya yin shaidu against them, saboda dalilan da za su sa ka yi adalci bayyanannu ne, da kuma rashin adalci ɗinka sun ɓoyu. Ba kowa zai iya yin adalci ba, yana da interest ya gintse idanu, ya gintse haƙoran shi ya yi, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Fatima, yake cewa wallahi Ko da Fatima, wato wanda ya fi kowa so, wallahi ko da Fatima ta yi sata, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi zai gutsire mata hannu. To ba kowa yake da irin wannan adalcin ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wannan. To wa idza mata alqadi in azala khulafa'uhu, idan alƙali ya abin nan ya mutu, duk waɗanda suke mataimakan shi da abin nan ko su za a saukar da su sai in an sake naɗa su. Wannan ƙa'ida ta musulunci kenan. Duk wanda suke abin nan da muhti da me da me da sauransu duka sun gama aikin sai an abin nan. Amma idan kuka duba system ɗinmu na shari'a yanzu, ma'aikatan kotu sai dai a yi attaching ɗinsu da alƙali. In alƙali ya mutu ko ya yi ritaya ko ya resigning, suna nan a matsayin ma'aikatan alƙali. Amma har yanzu alƙalan da ya zama su ke taimaka ma alƙali, shi ya zo da su, to yana gamawa su ma sun tafi. Kun gane ko? Shine malam ke nufi nan. Walau matal Imam lam tan'azil qudatuhu, amma da shugaba ya mutu, alƙalan da ya saka su, su kuma abin nan alƙalancin su bai walwale ba. Yanzu kai a matsayinka na shugaba kasa alƙalai, to ko ka mutu ba wai matsayin zamanka suke ba, za su ci gaba da shari'a su. Duk shugaban da ya zo nasu ne, dan ita gwamnati tafiya take yi, ci gaba ne. Kun gane ko jama'a ko? Gwamnati ba ta gidan kowa ba ce, gwamnati ta jama'a ce, don haka ci gaba za a yi. To walau ittafaqa ahlu baladin qad khala min qadin ala an yuqallidu alaihim qadiya, fa in kana imamul waqti mawjudan batala at-taqlid, wa in kana mafqudan sahha at-taqlid wa nafazat ahkamuhu alaihim, fa in tajaddada ba'da nazarihi imamun lam yastadimu an-nazar illa bi idnihi wa lam yanqud ma taqaddama min hukmihi. Nan sai ya kawo wani issue. Idan kuka duba wannan babin duka yana kawo abubuwan da bai sa bai musu babi daban ba, kamar da yadda malamai karantarwar malamai take, idan suka zo aka yi babi babi na abubuwa daban-daban, to idan aka ƙare aka ga wasu abubuwa ƙanane ƙanane waɗanda ba su isa a yi musu fasali mai zaman kansu, sai a haɗe fasali guda a kira shi misali fasalul jawami ko aljami'a, kamar da mai risala ya yi. To shi wannan irin wannan fasalin ya yi a ƙarƙashin babi na alƙalanci. Kaga dai ƙarƙashin wannan fasali mun ji kyauta ga abin da ya shafi alƙali, karɓar kyauta. Mun ji abin da ya shafi shari'a wa mahaifan shi ko 'ya'yan shi. Mun ji kuma yanzu idan alƙali ya mutu, waɗanda suke taimaka ma alƙali su ma ba za su ci gaba ba. Yanzu sai ya ce da a ƙaddara magana ta ƙarshe, mutanen gari ne wanda babu alƙali, gari ya abin nan ya kafu, suka ittifaki a kan su sama kansu alƙali saboda ba a sa musu ba, babu hukuma, to ya halatta. Amma idan aka kawo shugaba to zai ci gaba, amma sai shugaba ya yi confirming ɗin ci gaban shi. Mun gane ko? Wannan shine maganar da malam ke yi. Kai kan wannan shine ƙarshen wannan babi na alƙalanci. Tun a farkon wannan babi mun yi karatu daban-daban na wannan babi na alƙalanci, tun kama da abin da ya shafi a muhimmancin alƙalancin, waye alƙali, siffofin alƙali, me yake sa a fitar da alƙali, a tun shafi na 102 har zuwa yau shafi na 115, duka magana ce ake yi ta game da alƙalanci. A yau kuma da ikon Allah mun gama wannan babin. Fatar abin da muka faɗa daidai a cikin shi Allah ya ba mu ladar shi. Kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta mana. Wannan shine ƙarshen wannan babi. In Allah ya ja kwanan mu da iko, wani bayan sallah ina zato za mu yi karatu, don wani sati ƙila za mu yi karatu game da magana abin da ya shafi idi da wasu abubuwa insha Allah. Ban sani ba dai, sai in Allah ya kai mu wani sati din. Allah ya sa mu dace. A taƙaice yau karatunmu na yau ya yi magana ne akan na ɗai, magana ta ɗai cewa weda a ya halatta mutum ya yi aiki ƙarƙashin shugaba wanda yake azzalumi ko wanda ba musulmi ba. Muka kai ga conclusion na cewa ya halatta in dai zai iya kiyaye identity na musulunci.
Na biyu, muka ji cewa mutum ya ba da kuɗi a bashi shugabanci ko na alƙali ne ko abin da ya kama da haka haramun ne, da wanda aka ba, da wanda ke karɓa, da wanda ya zama ɗan tsakiya, ɗan aike, dukansu suna cin rashawa ne. Bayan haka muka shiga fasali na gaba, muka ji baya halatta alƙali ya karɓi kyauta. In aka ba shi kyauta yana da zaɓi uku: ko dai ya karɓa, shi kuma ya koma da ya yi goma na arziki, shi rama kyautar abin da ma ya fita. Na ɗai kenan. Na biyu, ko kuma ya karɓa amma shi maida ta a baitul mali. Mun gane ko? Na uku kuma yana aikin karɓa in babu wani nauyi. Bayan wannan muka ji cewa baya halatta a hana mutum ya kai ƙara, a buge ka a hana maka kuka. Dole kowa a bashi ya zama yana da access to justice. Haka muka ji cewa baya halatta idan mutum yana da interest ga shari'a ya zauna akan, sai shugaban ya yi confirming ɗin alƙalin kafin ya ci gaba da hukunci. Allah ya sa mu dace. Nan ya kamata mu dakata. To jama'a, saura minti nawa a yi kiran sallah? 6. To, abubuwan da za mu tattauna yau ban sani ba ko su yawa ko ba za su yawa ba. Na farko, a takardun nan da muka yi magana na wanda za a kai ma gwamnoni, har yanzu akwai ƙwarori, ina ganin uku ko huɗu, wanda ba a samu har yanzu wanda za su kai ba. Ban so in faɗi gwamnonin abin nan, amma dai duk wanda yake da alaƙa da gwamna yana iya zuwa ya ji, idan yana ciki sai ya taimaka ya kai. Mun sha faɗa cewa kai ma gudunmuwar da zaka ba da addini, wannan ba aiki na ba ne, ba aikin wannan masallacin ba ne, aiki ne na addinin musulunci baki ɗaya. Idan kai man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya sanadiyya wani aiki na alkhairi yana da ladar shi da aiki, ladar wanda ya aiki na har duniya ta tashi. Don haka muna jiran ku jama'a, kada mu bari, kada mu abin nan, wannan garaɓasa ta lada ta wuce mu. Bayan wannan, yanzu da a ce wasu wurare ne na abin nan inda ba namu ba, da daɗewa an kai. Yanzu wani zai ce maka abin nan. Yanzu jama'a, a coci-coci da contract da ba da wani mukami da mi da sauran duk can suke tattauna shi, saboda su sun ɗoki wajen ibada ba wajen ibada kawai ba, ta ibada ta abin nan, beyond wannan, wuri ne wajen sada zumunta, wuri ne na taimakon juna, wuri ne na taimakon mashi addinin, economical aspect na addini, social aspect na addini, kowane aspect na rayuwa a wannan ake yi. Wannan fahimtar ta karamta a cikinmu, wadda wannan fahimta ita ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam is not just mere masallaci ayi sallah a tashi. Duk wani abin da za a kitsa na musulunci, abin da ya shafi tattalin arziki ne, abin da ya shafi noma ne, ku duba waɗannan waɗanda aka ba raƙumma aka ce su tafi can gona ta musulmi, a masallaci aka yi wannan magana fa, a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya kamata fahimtar masallaci concept. Malam Fin Abdul, amma kai wata lecture na concept of mosque, of masjid in Islam. Kun gane ko? Mafhum, makasudi, abin da ake nufi da masallaci a musulunci, ba wai just wai aje a yi sallah ba kawai a tashi, beyond that. Don haka jama'a, ya kamata ya zama muna da wannan fahimta. Na biyu, mun je wasu daga 'yan uwanmu kuma members na wannan masallaci a wanda suka samu mukamai a kwanan nan, musamman of recent na Dr. Sheikh Isa Ali Pantami. Kafin shi, ɗaya daga cikin wanda suke tsaye ga wannan masallaci, Kyari. Muna godiya ga Allah, sannan kuma muna musu addu'a Allah shi ba su ƙarfin gwiwa, Allah ya taimake su akan wannan babban aiki, wannan ƙalubale da aka ba su. Mu ci gaba da yi musu addu'a, mu san wannan ƙalubale in suka samu nasara, musulunci ya samu nasara, saboda sun fito kafin wannan mukamai a matsayin abin nan na musulunci. In kuma suka samu success, sun ba za a samu good model na musulunci. Na haka mu ci gaba da yi musu addu'o'i na Allah ya ba su nasara akan wannan, Allah shi ba su Ƙwarin gwiwa. Bayan wannan sai magana security situation na Abuja. Ina son mu yaɗa wannan. Yanzu Abuja ko birnin Abuja, abubuwa kullum ƙara taɓarɓarewa suke, matsalar security. Kuma nan ne mazauna ta mulki, amma a koda yaushe aka kwana aka tashi, yanzu duk titunan ƙasa ɗin nan, a abin nan wannan garin, 'yan damfara, 'yan 419 suna nan suna yawo da motoci, suna pretending ɗin su yi portraying ɗin cewa su abin nan 'yan sanda ne ko 'yan sanda SARS ɗinan, su zo su tsorata mutum, musamman su ga mutum bai da dogon karatu, bai da abin nan, su tsorata shi, su ce ko an yi sata wani wuri, suna abin nan nashi da bindigoginsu, suna da bindiga, kai har handcuff suna da, suna yawo a cikin Sienna, wasu suna yawo a cikin motoci dai daban-daban, su Corolla da sauransu. Kuma mahi yawa mutanenmu suke cuta, masu keke napep, masu ƙananan sana'o'i wanda suke yawo, su tsorata su, su karɓe wayoyinsu, su karɓe canjin da suke da shi cikin aljihu. In ma suna da ATM, su karɓi ATM ɗinsu, sannan su karɓi PIN number ɗinsu under duress su ba su, kuma su je su saka. Wasu su POS gare su nan, ba sai an je banki ba, da in ka je banki kayan sannan in ka sake mutum zai iya blocking. Suna da POS, POS wanda za su cire kuɗi. Kuma jama'a, ana wannan al'amarin, mahi yawan masu kula da tsaro sun san wannan, kuma har yanzu ba a iya tsaye da wannan abin ba. POS, ni ko na san duk wanda za a buɗa ma yake da POS, Allah aƙalla zai rijista da kamfani kafin banki ya bashi POS wanda zai amfani da shi. Mutum ya amfani da POS ya cire kuɗi, kuma har yanzu babu wata magana. Don haka muna kira ga masu mulki su ji tsoron Allah. Wannan nauyin da Allah aza musu, haƙƙoƙi na jama'a Allah aza musu, in ba su tashi ba, wallahi Allah zai tambaye su. Wannan magana haka take, ba ta da wani kwane-kwane ne ko jama'a ko. Na biyu, magana tsiraici. Duk wanda ke bin abin nan tituna, musamman central area ɗin nan, zai ga tsiraici na karuwai ga suna a ko'ina. Tun ya zo cikin dare zai ga cewa wasu kamar ma tsirara suke, babu kaɗan tara ba su da tsirara. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, kasiyatun ariyatun, suna da tufafi amma zindir suke. Haka muna kira, yanzu babu minista Abuja, muna kira waɗanda 'yan sanda da duk waɗanda suke abin nan a riƙe da kulawa da wannan abin, ya kamata su tashi tsaye. Mun san dai tsiraici da lalaci, babu addinin da ya halatta a yi tsiraici da lalaci. Duk da cewa kwanan bayan minista kafin ya tafi an yi raiding ɗin wani gida nan a Wuse 2, babu abin da wannan 'yan human right ɗin, so-called human right da mi da mi, babu abin da ba su ce ba. Ana son a yi islamizing ɗin ƙasa, particularly ana son a yi islamizing ɗin FCT. Suka zo wai har da kai shari'a saboda a lalacewar da muka kai ga ita a wannan jihar, wannan ƙasa ɗin, saboda an je suna lalaci da hadda matan aure aka samu a wurin. To don haka muna fatar wanda Allah azama wannan nauyin su ɗauki mataki. Su kuma wannan ministocin da aka kawo, duk wanda Allah ya sa aka kawo shi FCT, ya san lalle yana da aiki ja. Matsala ta security, matsala ta tsiraici, gidaje daban, musamman central area ɗin nan, akwai ko ina ga sunan, ba ma sai ka ji abin nan ba, ko ina ga sunan. A club club ɗinmu wanda aka yi a abin nan wuraren a park park ɗinmu, yanzu sun koma club club. Yanzu mahi yawa park da aka aje wajen shakata, mutum ya je ya shakata, mahi yawan sun koma wajen shaye-shaye da wajen tsiraici da wajen lalacewa. Ya kamata ministan da zai zo duka ya duba waɗannan, a yi revoking ɗin license ɗin duk waɗanda suka mai da park park abin nan a club. Purpose ɗin abin nan nasu ba wai saboda wannan ma, saboda a shakata, mutane su je su canza yanayi da sauransu, amma yanzu an mai da su wajen lalaci, wajen shan giya, wajen lalaci daban-daban. Fatar Allah shi sa a kawo mana musulmi kuma wanda zai kula da wa'annan abubuwan a wannan birnin na Abuja.
Akwai abin nan, masallacin Central Mosque kamar shine a jagora, kuma shine wanda ake koyo da shi mafi yawa, in ma ba don sun saki wannan damar da Allah ya ba su ba, duk abin da ya kamata a koya gare su. Ɗazu na je na ga an saka an hana duk waɗannan masu almajirai wanda suke hana mutane ibada ko ina da ka fito ƙofar masallaci, har competition ake yi na abin nan na bara. In ka fita wajen mota ka kamar su ƙwace. To ina ganin wannan abin nan dokar da suka kawo, su yi ƙoƙari ta yi aiki, kada ta zama kwana biyu. Su ma wasu masallatayya su yi amfani da ita. Duk wanda ke cewa wai bara abin nan, mu dai mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi discouraging ɗin bara. Kuma in ma akwai masu bara lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu bara ne waɗanda suke da rauni, kowa ya tabbatar da rauni, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su da daraja, ba su kai daraja waɗanda ke ba su ba. Al-yadul ulya khairun min yadil sufla. Don haka kada mu yi ƙoƙari muna ɗaure ma bara abin nan. Musulunci ba a san shi da tumasanci ba, da lusaranci da lalaci. Sai ka ga mabaratanmu a cikin unguwanni ga sunan suna yawo suna zaune, while su waɗanda muke ce ma ba musulmi ba suna nan duke suna picking ɗin abin nan litter da abin nan da shara. Kuma duk kamar da suke tsofaffi, su ma wa'ancan haka suke tsofaffi. Su waɗannan cimakwance, amma wannan tun da safe sun zo, za ka ga masu shara ga sunan da masu gadi ɗin nan, waɗanda suke security ɗin nan, majiya ƙarfi. Wannan su suka ɗauki karanta suwa ta musulunci. Mu kuma musulmi mun zo mun bai da addinin nan addinin bara. Wallahi yanzu duk rayuwarmu ta lalace. Sarakuna bara, malamai bara, ma'aikatan gwamnati bara, masu ƙarfi bara, masu rauni bara. Ka faɗa min guda da ba su bara cikin waɗanda da na faɗa. Ka faɗa min guda da ba su bara. Wallahi sai ƴan kaɗan daga in ce wai malamai da ina ne ƴan kaɗan, dan ni ba ni cikin su, babu alfahari wajen ka sani. In ka san me ba ni abin nan ka faɗi. A dan shi ne muka faɗa da izza mu faɗa don ba mu yi. In ka san wanda na taɓa zuwa roƙon kujerar hajji ko wani abu, ka faɗi. Amma duk wannan category na mutane duk suna bara. Ko abin nan mun maida wannan al'umma abin nan shashashe al'umma, ba ta da wani amfani, shikenan kowa bara yake yi. Wani irin lalaci ne. Wallahi lokacin da muka ji cewa musulunci, lokacin da civilization na Islam ya kai peak, lokacin da musulmi suke da kwarjini, wallahi ba bara suka yi ba. Sun tashi tsaye ne, sun je ko'ina da China da ƙasashen Turai da Greek, sun je sun koyi ilimi abin da ba su da, suka dawo a daula ta musulunci suka ɗaukaka addini. Wannan shine abin da Turawa suke yi. In bature ya shiga addini, zaka ga zai ɗaukaka addini. Amma mu yanzu da mutum ya, in ma mutum ya musulunta a masallacinka ba a taimaka mai, sai a ga kama abin kamar ba a yi daidai ba. Ba a san wannan ba. In fa kan musulunta, kanka kake wa alfarma, ba musulunci kake wa alfarma ba. Amma mu ba mu ɗauki wannan concept ba. Don haka jama'a, mu gyara kanmu, mu san abin da yake ciki. Da in mutum ya zo nema, yana neman taimako gare ka, in ka san wani kamfani wannan na security wanda ake ba da 20,000 a wata, kada ka bashi 5,000 ɗin nan da ya zo. Akwai wanda ma fa zai kama maka tuni abin nan, matar shi ta haihu wata 9. Ba haka ake ba. In ya ce haka, ka neman mashi aiki na security wanda ake ba da 20,000, ya fi ka bashi 5,000 ɗin nan. Ga aiki nan ƙanana ƙanana, share share na duka ana samu, amma mu ba mu yi haka. Ba taimako ne na addini ba, ba taimako ne na musulunci ba. Akwai wani bawan Allah da ya roƙi cewa mahaifiyar shi bata da lafiya, yana a yi mata addu'a. Fatar Allah shi bata lafiya, shi ma Allah shi hore musu abin ɗawainiya na wannan rashin lafiya ta mahaifiyarsu. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Ina ne kamata in dakata. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah. Masha Allah.
Ba tambaya ko? To shikenan, sai Allah ya kai mu wani sati. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.